Malamai sun sako Ali Nuhu a gaba a karo na biyu. Safara'u ta kafa sharuɗɗa a kan aurenta. Malaman addini sun sako Ali Nuhu a gaba sun buɗe masa wuta a karo na biyu akan batun waƙar nan ta wa zai baka bayan annabi. Wannan lamari dai na waƙar wa zai baka bayan annabi yayi kamar ya wuce, amma kuma sai gashi yayi mi'ara kuma baya, wato ya dawo baya, inda malamai musamman ɓangaren Izala suka yi ca akan Ali Nuhu, kowa da irin abin da yake faɗa akan jarumin. Cece-kucen kuma ya dawo ne bayan wata magana da Ali Nuhun ya yi, inda ya ba da amsa ko kuma manufar abin da yake nufi da waƙar ta cewa wa zai baka bayan annabi. Inda Ali Nuhun ya ce idan aka ce wa zai baka bayan annabi, ba wai ana nufin hadda mahalicci a cikin wannan rukuni ba, ana magana ne akan 'yan adam, don haka wa zai baka bayan annabi a cikin 'yan adam. Abin da kuma Ali Nuhu yake nufi akan wannan amsa da ya bayar shine ya lura mutane sun karkata akan batun tauhidi tauhidi, wato kaɗaita Allah, inda malamai suke ganin an shiga hurumin Allah idan aka ce wa zai baka bayan annabi, bayan kuma Allah ne mai bayarwa kuma shine mai hanawa. Don haka Ali Nuhu ya ce wannan magana ta wa zai baka bayan annabi ta taƙaita ne akan 'yan adam kaɗai, don haka kuma babu wanda zai baka bayan annabi a cikin 'yan adam.
Wa zai baka bayan annabi?
To bayan shi kuma sai wanne?
To sai na tuna na bayan da nake capturing da.
Ba za ka tsaya saboda abu ɗaya da kai baka fahimta ba. Simple tambaya zan yi maka. A cikin nan adam da yake duniyan nan, ko wanda ya taɓa rayuwa a duniyan nan, akwai wanda zai iya maka wani abu, zai iya roƙa ma wata alfarma a wajen Allah ko ya roƙa ma wani abu banda annabi? A cikin ɗan adam. Dan mu ba da Allah muke ba, da ɗan adam muke. Shi wanda ya buɗe baki wa a cewa zai baka, Allah zaka kalla ka cewa banda raini. So simple, abu ne simple, ya kamata a tambayi mutum menene ma'anar wannan abin kafin a yanke hukunci. Amma da wanda yanke hukunci a so babu wani kuskure a nan.
Bare ni ba ne ka ce Allah ya baka direct, bare ni ba ne.
A'a, a raini ne ka ce wa Allah wa. Raini ne ka ce wa Allah wa. Ai daga jin an ce wa, dan adam ake nufi ba Allah ba. Simple. So na fata ka fahimta ko?
A'a, yanzu idan na tambaye ka, a'a, yanzu misali idan na tambaye ka na ce maka
da kai ba dan Allah ka tambaye ni, ni ne abin nan, ni ka tambaya na baka ma'anar abin da nake yi, sai dai kuma musu kake so sai kai musu. Ni kuma musu bani da lokacin sa. Kaji?
Wato dai tabbas ɗaukaka tana aiki akan wannan magana, domin kuwa asalin mai waƙar ma babu wanda ya bi ta kansa sai Ali Nuhu da hawa waƙar kawai yayi, amma duk maganganun da ake yi akan Ali Nuhu ake yi ba akan asalin mai waƙar ba. Wanda kuma a ƙa'ida wanda ya rera waƙar ne ya kamata idan ta yi daidai a yabe shi, idan kuma ya yi kuskure a gaya masa. Wato dai abin idan ma daidai ne ko kuma rashin daidai to bai shafi Ali Nuhu ba, kuma idan ma ta shafe shi bai kai ga asalin wanda ya rera waƙar ba, kamar dai yadda wasu suke bayyana wannan ra'ayi akan lamarin. Waƙar ma tun kafin Ali Nuhu ya saye ta ya bidiyonta, ta daɗe tana kai kawo, tana zirga-zirga, tana watayawarta a kafafen sadarwa, amma a lokacin kusan babu wanda ya magana akan halaccin waƙar ko kuma haramcinta, sai lokacin da Ali Nuhu ya bidiyonta sannan aka buɗe shafin magana akan waƙar. Sannan kuma ranka ta kaf kafatanin malaman Izala su ne suke da matsala da wannan waƙa da Ali Nuhu ya hau ta wa zai baka bayan annabi, sai kalilan daga cikin malaman Izala ne suke ganin babu kuskure a ciki. Amma kuma su malaman Tijjaniya gaba ɗayansu ranka ta kaf sun tafi akan cewa babu kuskure a cikin wannan waƙa, domin kuwa a cewar malaman Tijjaniya ai babu wanda zai iya bakan kuwa in ba annabin ba. To wannan waƙa dai ta wa zai baka bayan annabi, kamar yadda kowa ya sani, ta kusa ta haddasa gagarumin rigima wadda ba za ta misalta ba tsakanin 'yan Izala da 'yan Tijjaniya. Domin a dalilin wannan waƙa ne fitaccen malamin Izala Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya fito ya magana cewa baya buƙatar taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda daga nan ma aka ajiye maganar waƙar aka koma kan wannan magana ta Sheikh Idris, domin ko wannan magana ta janyo cece-kuce ba kaɗan ba. To kamar dai da muka samu ku bidiyo a baya wanda Ali Nuhu ya fassara ma'anar wannan waƙa ta wa zai baka bayan annabi. Akan wannan amsa da Ali Nuhu ya bayar, malaman Izala sun sake dawowa a karo na biyu sun buɗe wa Ali Nuhun wuta, inda suke ce masa shi ba malami ba ne kuma ba masanin addini ba ne, don haka ya daina tsoma baki akan abin da ya shafi addini domin ba huruminsa ba ne. To Yanzu dai duk da na san cewa wasu sun ji wannan maganar daga bakin mawaƙin, to amma bari mu ɗan dawo muku da bayaninsa, inda za ku ji shi asalin mai waƙar ma me yake cewa akan waƙar tasa.
Ban taɓa fuskantar ƙalubale ba kusan sai akan ita wannan ƙasidar Amince da Ni ɗin.
Na'am.
Ƙasidar dai ta daɗe, ina jin ta shekara da wajen rabi da yinta. Amma da yanzu mutane suka ɗan santa, sai zama an samu cece-kuce a kanta, wanda hatta kai ga malamai na addini, abin da ya ba ɗan daɗi gaskiya. Ban ce waɗanda suke wannan complain ɗin ƙin annabi suke ba, amma sau da yawa aƙidarsu ta faru ne daga rashin soyayya ta annabi mai ƙarfi gaskiya.
To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, fitacciyar 'yar TikTok, mawaƙiya kuma jaruma a masana'antar Kannywood wato Safara'u, ta gindaya wasu sharuɗɗa akan mijin da za ta aura, wato duk wanda zai aure ta sai ya cika waɗannan sharuɗɗa tukunna. Ga kuma wallafar nan kai tsaye kamar yadda muka ɗauko ta daga shafin Facebook na Dokin Ƙarfe TV. A wallafar Safara'u ta ce, masu son aure na, zan aure ka idan ka cika dukkan waɗannan sharuɗɗa. Safara'u ta gindaya tsauraran sharuɗɗa ga masu son aurenta. Shahararriyar 'yar Kannywood kuma mawaƙiyar nan Safara'u Yusuf Safa ta gindaya wasu tsauraran sharuɗɗa ga duk wanda yake da buƙata don aurenta. Safara'u a wallafar tata ta ci gaba da cewa, na farko, dole mu yi yarjejeniya a rubuce, ka sa hannu ni ma in sa, cewa idan ka aure ni za ka bar ni in ci gaba da sana'ata wato rawa da waƙa. Na biyu, idan ba za ka bar ni ba to za ka bani jarin naira miliyan 100 domin in fara zuwa Dubai ina siyo kaya ina siyarwa. Na uku, dole ka bani kyautar gida a Kaduna da Abuja da kuma motar hawa wadda ta kai darajar naira miliyan 15. To sai da kuma wannan magana babu abin da ta janyo wa Safara'u sai zagi, domin kuwa mafi akasarin masu yin martani zagi suke aika mata da baƙaƙen maganganu. Har ma ake tuna mata da bidiyon tsiraicinta wanda ya fita ya ta yawo a kafafen sadarwa, wanda a dalilinsa ne ma aka kore ta daga shirin Kwana 90 aka canja ta da wata jarumar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.